Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu yin magana ke masa lakabi da "Da mai rai ake yin sa", kuma shiri ne na musamman na wannan wata, wato watan azumin Ramadana kenan. Da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, kuma muna addu'a, muna fata Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya sa muna daga cikin bayin da za a yanta a wannan wata. To a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana a yau za ku ji yadda al'umma suke korafi dangane da tsefewar kayan marmari. Kazalika wata kotu a jihar Kaduna ta yankewa wasu mutane uku hukunci kan laifin cin zarafi. Kuma a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana dai za ku ji mu ɗauke da yadda ake sarrafa nau'in kayan marmari, wato ta kankana kenan. Mu kawo muku nasiha kamar yadda aka saba, mu karkare shirin da sashin nan na kundin hikaya. To da fatan dai za a biyo mu a sannu sannu a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana domin jin yadda za ta kaya. Ni ce Hajara Adam Ladan, yar mutan Ajuma, da ke gabatar da shirin a wannan lokaci, kuma za ku ji mu ne tare da yar uwa abokiyar aiki wanda ba bakuwa bace a wannan shirin na Rikicin Duniya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, sunana Hawa Awal Muhammad, barkamu kuma da shan ruwa.
To madalla, tare za mu kasance a wannan shiri na Rikicin Duniya na wannan rana. To madalla, kamar da na ambata dai tun da fara, zamu yayi labulen shirin Rikicin Duniya ne na wannan rana da batun kayan marmari. To a 'yan makonnin da suka gabata ne dai gabanin karatuwar watan azumin Ramadana, rahotanni suka bayyana inda aka samu sauƙin kayan masarufi, to sai dai banda kayan marmari a ciki. To kayan marmarin dai, ko kuma a ce 'ya'yan itatuwa dangin su lemu, kankana, abarba da dai sauransu, na guda daga cikin kayayyakin da aka fi ta'ammali da shi a wannan wata na Ramadana. Kasancewar yadda masana a fannin ingancin cimaka da ma masana a fannin kiwon lafiya suke zayyano muhimmancin su ga jikin ɗan adam, musamman ma a wannan lokaci da muke kwashe tsawon awanni ba mu sa komai a baka ba. To sai dai fa wannan kaya na marmari na neman ya gagari al'umma, yayin da al'umma ke tofa albarkacin bakin su dangane da tsefewar kayan.
Eh, wannan shekara aiki sun yi tsada ba kamar wancan shekarar ba. Sakamakon min wancan shekara an samu sauƙin su ba kamar wannan shekarar kuma yayi tsada. Kamar yanzu na sai gwanda haka, na sai abarba, na sai irin su tufa haka, duk na siye su, kuma na ji gaskiya abubuwan sun sauƙi ba kamar da ba. Muna fatan Allah ya ƙara sauko mana da komai da komai da barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya har ga Allah ƙwaro wancan shekara akan wannan ta bana. Bana an shiga wani hali wallahi, ga kuma kaya suna tsada wallahi. Ga lemo yanzu, lemo ka siya 3,500, ayaba ma ka siya 1,500 wata, ga kuma kankana 800, 900, ga kuma gaskiya abu ya tsawwala wallahi. Ƙwaro wancan shekara wallahi akan ta bana dai, akan kayan marmarin nan da ake sayar da shi wallahi.
To yanzu zaka ci gaba da siyan kayan marmari?
Eh, in Allah ya hore za a ci gaba da sayar da saya. Tsada ba ta na ƙasar da mutum, ba ta wahala. In Allah da za ka iya siya ka yi biyan buƙatar ka da kai da iyalanka, kai ma wataran sai labari.
Eh, kamar ita dai kankana din gaskiya bara ta dan fi sauƙi, domin a bara za ka iya samun, bara wacce za a baka kamar ta 200, to bana za a iya baka ita a kamar 500 haka.
To yanzu ya kake gani, za ka ci gaba da siya ne?
Eh, muna so muna saya da haka, tunda dai muna buƙata. Fatan mu to muna fatan alkhairi, Allah ya kawo mana sauƙi kamar yadda muke samun sauƙi a wasu abubuwa na kayan masarufi.
To shin ko menene musabbabin tsefewar wannan kayan marmari? To mun zanta da guda daga cikin waɗanda suke noma wannan kaya, har ya shaida mana cewa ana sa ran nan gaba za a ga sassauci. Bar dai mu je mu ji daga gare shi.
To gaskiya dai shine idan aka kwatanta kamar da bara da bana a yanayin kasuwar mu shine kaya ninka sosai. Domin zan iya cewa yana kusan sau biyu, saboda a bara kin ga wannan ƙaramin muna sai da shi 800, yanzu kuma yana kaiwa 15. Kin ga kenan gaskiya abin sai dai a ce dai Allah ya kawo sauƙi. Amma muna sa ran sauƙin da shigowar Allah da saboda idan ta fara shigowa kuma zuwa tsakiyar watan nan ta gama kankama.
Kankana kenan.
Yawa, ita kankana kenan. Insha Allah a harkar mu ta gwari kenan zuwa tsakiyar wata insha Allah sannan ta gama isuwa ma sa ran ta ɗerawa kamar 800 ɗin haka zuwa abin da take bara. Saboda an yi ta da yawa bana.
Kuma ga ma fatan sauƙi kuma Allah fara kawo shi in Allah ya yarda.
To bata gama shigowa bane shi yasa.
Yawwa, eh, ta gama shigowa ba shi ya saka take kuɗi haka yanzu ba.
To abin jira dai a gani shine kafin watan azumin Ramadanin yayi nisa za a samu sassaucin kayan marmarin kamar yadda al'umma suke fata. To mu ma dai a nan teburin shirin Rikicin Duniyar hakan muke fata, kafin tsakiya ko kuma ma in ce kafin tsakiyan watan azumin, kamar yadda wannan manomi ya faɗa, kayan marmarin dai ya wadata inda kowa zai samu ya saka a bakin salati. To duk da tsefewar wannan kayan marmari, ban matsa a kusa da mai wannan sai da kayan marmarin ba sai da na ce ya bani kankana ƙwallo uku, domin ko yau da ita za mu sha ruwa a Amasko Rediyo, duba da alfanun da ke tattare da ita ga jikinmu kamar yadda masanan suke zayyanawa. Kuma ba wai fa wai kawai a yayyanka ta a shisha ta haka ba kamar yadda aka saba. Kun san akwai hanyoyi daban-daban da ake sarrafa ita wannan kankana. Bayan na kawo wannan kankana ne Hauwa ta zauna ta yanka ta, ta mata dai wasu abubuwa dai wanda ni ban ma san menene ba. Kun san tsakanina da ku masu bibiyan wannan shiri na Rikicin Duniya akwai amana, shi sa na ce insha Allahu idan aka sha ruwa zan ta so ƙeyanta ta zo ta mana bayani, ko kuma in ce ta muku bayanin yadda ta sarrafa wannan kankana bisa ga yadda aka saba a baya. Wasu dai na san suna sarrafa ta ta wani nau'i daban, wasu kuma haka suke shanta. To ga wanda ba su sani ba ko kuma ga wanda ba su san yadda ake wannan sarrafawan ba, insha Allahu ina tare da wakiliyar sakonninku, watakan Hawwa Awal Muhammad, za ta yi mana bayani. Hawa, ya ma sunan abin?
Watermelon slush.
To da alamu dai Hawa yau kaman bata cika cikin ta ba da aka sha ruwan nan, amma fa kusan fa kofi biyu ta sha. To Hawa, na ga kin yayyanka ta, da kika yayyanka ta kika cire kwallayenta. To yaya kika yi abin?
Eh to da farko dai da na yayyanka ta sai muka sa ta a fridge ta yi kankara. So da ta yi kankaran sai muka ɗauko, sai muka zo muka zuba ta a cikin blender. Da muka sa a blender sai muka kawo ɗan lemun tsami, sai muka ɗan matsa kaɗan, sai muka yi blending. Da muka yi blending sai muka zuzzuba, muka zo muka zuzzuba a cup, shikenan.
To na ga akwai kamar yadda kika faɗa wasu suna yin ta kamar ana saka madara ko?
Eh to akwai kuma watermelon milkshake, shi kuma shi zaki samu kankananki sai ki kawo madara ta gari. Idan kika kawo madara ta gari sai ki zuba a cikin blender nan da kankanan nan, sai ki zuba ta gari a cikin blender, sai ki kawo ice cream ɗinki sai ki zuba shi ma a ciki, sai ki kawo madara ta ruwa ita ma sai ki zuba a ciki, sai ki hada, sai ki blending baki ɗaya, sai ki serving, ki zo ki zuba a cup ɗin ki sha, shi kenan shi ma.
Kai, wannan riba biyu kenan, ga daɗi a baka sannan kuma ga lafiya.
Ga lafiya sosai, saboda kin ga madara, ga madara, ga kuma ita ma kankana ita kanta tana da abin nan, tana ƙara lafiya, akwai alfanunta sosai ga jikin ɗan adam.
To yanzu kofi nawa kika sha?
Eh to na sha kofi dai biyu.
To amma gashi nan kina magana kaman baki sha ba, Hauwa. To ko da yake dai da fatan za a mana abuwa ne na tsaye da Hauwa na ce gaskiya ba za ta karasa gida ba sai ta tsaya ta koyar da mu a yanda ta mana wannan abu, domin tun da na fara sha sai da na sha kusan kofi biyu. Ita ko uwa uwa mai abun kofi uku ta sha. Ta ga na
Ai kana sha kana dan jin dan garɗin madaran.
Ga dan sanyi sanyi.
Yawwa, bare an kai azumi irin ka dan sha abu mai dan ɗimi kuma daga baya ka zo dan kawo ka sha.
sai ka
Sai ki ji daɗi daɗin yana.
To da fatan dai mai sauraro ko kuma in ce tawagar masu bibiyan shirin Rikicin Duniya za a gwada duba da yadda na tsayar da Hawwa'u na cice tsada ta koyar da mu yadda ake wannan nau'in abubuwan na 'yan gayu kuwa. To a daidai wannan lokaci dai muke fata Allah ya ƙara sassauta kayan marmarin ko ma samu mu ci gaba da sarrafa su yadda ya kamata, kuma mu ci gaba da samun lafiya da alfanunsa a jikinmu. To yanzu dai bari mu je ga Rabi'ata Abdulrahman domin ko tana ɗauke da wasu labarai guda biyu masu banta ajibi da kuma son zuciya.
Sanan da 'yan sanda sun kama wani korarren jami'in shige da fice a yayin da yake ƙoƙarin sayar da makamai ga 'yan ta'adda. Kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja, Olatunji Rilwan Disu, ya bayyana cewa an kama jami'in ne a hanyarsa ta kai wa 'yan ta'adda bindigogi a yankin Zuma da ke karamar hukumar Bwari. Da yake jawabi a hedkwatar rundunar, CP Olatunji Rilwan ya bayyana cewa dubun korarren jami'in tsaron ta cika a ranar 17 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Ya bayyana cewa jami'in rundunar yaƙi da masu garkuwa da mutane ƙarƙashin jagorancin OC Mustapha Muhammad ne suka kama shi bayan samun bayanan sirri. Disu, wanda yake bayani kan ayyukan rundunar daga watan Janairu zuwa watan Maris ɗin shekarar 2025, ya ce an kwato wasu sabbin manyan bindigogi.
Bindigogi biyu ƙirar CZ Scorpion EVO 3A1 a hannun wanda ake zargi. Ya bayyana cewa rundunar tana tsare da wanda ake zargin yana amsa tambayoyi. Ya kara da cewa rundunar yaƙi da masu garkuwa da mutane ta kuma hallaka wasu 'yan bindiga bakwai a wani sumame da ta kai maɓoyar ɓata garin a ƙauyen Gidan Dogo da ke dajin Kewe da ke iyakar Abuja da Neja. Ya ce an kama 'yan bindigar ɗauke da bindigogi ƙirar AK-47 da sauran wasu makamai a yankunan. A cewarsa, jimillar 'yan fashi da makamai guda 59 da masu garkuwa da mutane tara da masu kai musu bayanai 10 ne dubunsu ta cika a cikin tsawon lokacin nan. To nan ma dai an yanke wa wasu mutane uku da aka kama da laifin fyaɗe hukuncin rataya da kuma dandakewa a jihar Kaduna. Kwamishinan kula da walwalar jama'a Hajiya Rabi Salisu ta bayyana fatan cewa hukuncin da kotun ta yanke wa masu laifin zai zama darasi ga waɗanda suke da muguwar ɗabi'ar ta fyaɗe. Da take sanar da hakan a ranar Laraba, kwamishinan ta bayyana cewa ma'aikatar ta yi nasara a shari'o'i guda uku da ƙara kan masu aikata fyaɗe a shekarar da ta gudana a gabanta. Ta bayyana cewa daga cikin mutanen akwai waɗanda mai shari'a Nana ta babban kotun jihar ta yanke masa hukuncin dandakewa da kuma ta hanyar rataya a watan Yunin shekarar 2024. A ranar 6 ga watan Fabrairun shekarar 2025 kuma mai shari'a B Yusuf na babban kotun jihar Kaduna ya yanke na biyu hukuncin dandakewa da kuma kisa ta hanyar rataya a kan laifin fyaɗe. A ranar 24 ga watan, mai shari'a Isa Aliyu ya yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga wanda aka samu da laifin. Rabia Abdurrahman Hassan, Rikicin Duniya.
To Allah ya kyauta, da fatan dai kotu za ta ci gaba da yankewa irin waɗannan masu aikata muggan laifin hukuncin da ya dace daidai da su, duba da cewa ya zama izina ga wasu wanda suke shirin aikata wannan abu, ko kuma ya zama na cewa wanda ma suke aikata wannan abu dubinsu bai cika ba, wannan hukunci ya saka su sun daina aikata wannan laifi. To mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne na musamman na watan Ramadana daga nan Ammasco Rediyo da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden da Zeno har ma da TuneIn, duka dai a Ammasco Radio. Bari mu leƙa teburin Halimatu Muhammad domin karɓan wannan sako. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ga kamfanin kwali.
Pakmet.
Kawo mu ma kwali.
Pakmet.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
Wannan haka yake. To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Sami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Sami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Sami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To madalla, wannan kenan. Barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana wanda masu iya magana ke masa lakabi da mai rai ake yin sa. Kuma ni ce Hajara Adam Ladan, a gefe guda dai kuma ina tare da yar uwa abokiyar aiki Hawa Awal Muhammad, wanda kuka ji yadda ta koyar da mu yadda ake sarrafa kankana har kala biyu, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu ko bari mu je ga Salis Abdullah domin jin nasihar da yake tafin mana da ita a wannan rana. Malam Salis, tafaddan.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Cikin hadisin da Imamu Turmuzi ya ruwaito daga Abi Zarril Gifari da Mu'azu bin Jabal, manzon tsira yana cewa, ka ji tsoron Allah duk inda kake, wato dai koda dai babu wani mahaluki da ke iya ganin ka, to ka kiyaye dokar Allah. Idan har ba wanda yake ganin ka, to ai shi Allah yana ganin ka. Haka ka biyar da kyakkyawan aiki akan mummuna, sai ya shafe shi, kuma ka mu'amalanci mutane da mu'amala kyakkyawa.
Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Sadakallahu lazim, madalla da kai Malam Salis, kuma da fatan za mu koyi ko kuma mai amfani da wannan nasiha. Yanzu kuwa sai sashen nan na kundin hikaya. Mikewa ta yi da sauri, tunawa da dadewar da ta yi a wajen, ta tabbata Zainabu na can na neman ta. Da gudu ta fito falon tana ta yan leke-leke, ga mamakin ta babu kowa a wajen. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fita waje tana sake rufe rabin fuskar ta da mayafin da ke kanta. Juwairiya ta ji an kira sunanta a lokacin da take ƙoƙarin barin sashin. A ɗan tsorace ta juyo, sai ganin Umaima ta yi tana mata wani irin kallo. Murmushin dole ta mata ta ce, "Umaima, ashe ke ce?" Umaima ta ce, "Ni ce." Juwairiya ta ce, "To bari na ƙara suto." Ta yi saurin barinta a wajen ta yi gaba. Umaima ta jinjina kai, me ya kawo Juwairiya turakar Sarki Jalal? Lalle akwai wani abu a ƙasa, dole ne ta sa ido akan hakan. Umaima na shiga ta samu jakadiya ta faɗa mata saƙon Surayya na son ganin Jalal. Jakadiya ta shiga ta sanar masa, ya ce shi ba zai ga kowa a yanzu ba dan hutawa yake yi. Jakadiya ta fito ta faɗa wa Umaima, ba haka suka so ba. Umaima jiki a sanye ta koma sashin Surayya. Ɗan mugunta Surayya ta yi, ta kalli Umaima ta ce, "Babu komai, zan ci gaba da jiransa yadda dai mu mun samu wannan yarinyar ta sha maganin hana ɗaukar ciki. Ai ba ni da wata matsala don yanzu kam." Umaima ta murmusa, "Kada ki damu ranki shi daɗe, na samu wata baiwa mai amana sosai a can madafar, kuma na faɗa mata saƙonki, ta amince za ta rinka saka maganin a cikin abincin Gimbiya Khadija." Surayya ta jinjina kai cike da gamsuwa ta ce, "Aikin ki yana kyau, Umaima." To Khadija ta kalli Rabi bayan fitar Zainaba daga ɗakin ta ce, "Ya dai kin ganta kuwa?" Rabi ta fito da layar da ta kunshe a cikin zaninta ta miƙa mata. Khadija ta saurin amsa tana faɗin, "Ki kiyaye bakinki, bana son jin sirri na yana yau a cikin wannan masarautar, kin gane?" Rabi ta gyaɗa kai. Khadija ta ce, "Yauwa, mu je na koma sashi na." Bayan mako guda, a cikin 'yan kwanakin nan da suka shuɗe, gaba ɗaya Jalal bai zauna ba, kullum suna cikin fada, aiki ya masa yawa sosai, duk irin nemansa da matansa suke yi bai sa ya kula kowacensu ba. A yau ma dai sun samu ɗan hutu ne, shi yasa ya zo gaida mahaifiyarsa. Gimbiya Kilishi na haikimci akan kilisarsa cike da kulawa ta ce, "Jalal, kaga yadda ka koma kuwa? Ina tunanin lokaci yayi da zaka canza bayan da ke kula da kai kamar yadda al'adar masarauta take." Jalal ya ce, "Umma na kenan, aiki ne fa kawai ya min yawa." Ya ɗan langubar da kansa a gefe yana faɗin, "Kin san kuma ban saba irin wannan aikin ba." Kilishi ta girgiza kai, "Gobe ka shirya, dan dama mahaifinka ya yi min maganar da daɗewa. Na ce masa mu dan baka lokaci ka ƙara hutawa. To tunda na lura kai kullum a cikin aiki kake, sai na yi tunani dole ne kawai na fitar da rana da kaina." Jalal ya gyara zamansa yana faɗin, "To Umma, zan shirya idan har hakan kike so." Kilishi ta yi murmushi, yawa ɗan albarka. Hansai ta shigo falo tana faɗin, "Allah ya ƙara maka yawan rai. Yanzu nan baiwar Gimbiya Kaje ta zo da sako a faɗa maka." Jalal da ɗan taɓe baki. Kilishi ta ce, "Kai, wannan yarinya da jaraba ta." Hansi ta ce, "Ta ce a sanar maka tana son ganin ka."
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To madalla, yanzu muke samun wani labari da ɗumi-ɗumi, kuma labarin na darawa ne. Hawa, wani labari kenan?
To aikwa Hajara, labarin na darawa ne, inda ɗaliban da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jami'ar tarayya ta Joseph Sarwuan Tarka da ke jihar Benue sun kuɓuta.
Wato sun shaƙi iskar 'yanci kenan. To ɗaliban da sun shafe kwanaki 8 a hannun 'yan ta'addan, har yanzu dai babu wani labarin biyan kuɗin fansa. Kuma dai menene, a cikin shirinmu na rikicin duniya na gaba za a ji mu ɗauke da ko.
An biya kuɗin fansa ko ba a biya ba. Mu dai fatan mu anan shine ko da yaushe Allah ya ci gaba da mana tsari da miyagun mutane masu garkuwa da dai sauran 'yan ta'adda, kuma waɗanda suke hannunsu muke roƙon Allah ya kuɓutar da su albarkacin wannan wata na Ramadana. To kuma da haka ne shirin Rikicin Duniyar na wannan rana ya kammalu, sai dai a madadin 'yan uwa abokan aiki wanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, musamman ma Rabi'ata Abdulrahman, sai kuma wacce muka kasance da ita a shirin, sai dan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungogo.
Hawa Awal Muhammad,
A har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin. Ni Hajar Adam Ladan yar mutan Ajuma da na gabatar nake cewa godiya ta tabbata ga Ubangiji.